Mutum ne wai matar shi take cutar da mahaifiyar shi, kuma mahaifiyar ce take ce mai ya haƙuri da ita. Ya za a iya ci gaba da haƙurin ko kuma ya kare ci gaba da haƙurin? Mahaifiyarka tana nuna ma kai har yanzu yaro ne. Galiban iyaye da wuya su ce ma ka saki matarka, amma da jarraba sakin ta so ɗaya ka gani in ta ce a dawo da ita. Tana cutar da mahaifiyarka, ai bai ma kai ba. Ka ja kunnanta ta daina, ka nuna mace ka ga wannan ba warinta a duniya, kin ga wannan amma ke irin ki huɗu ma ina iya kawowa a shari'a, amma irin wannan ita ɗaya ce a duniya. Ya kamata mutane su san da wannan. Ba a haɗa uwa da kowa, ba a haɗa uba da kowa. Wa'annan guda biyu ba duk wani wanda zai zo kusa da su ya yi gehe. Wannan shine gaskiyar magana. Kai da ka tabbata tana cutar da ita, har ma sai ka tsaya kana magana an baka wuri ko ba baka ba, ka yi mata wa'azi dan ta daina. Saboda ni in ba ta daina ba, in ma wani ta aura za ta iya cutar da mahaifiyar shi. Ka yi ƙoƙarin ta daina, domin ba duk abin da ya lalace ake nema a rabu da shi ba. Amma in ba ta daina ba, magana haƙuri. Uwa khattun ahmar ne, ba magana. Haba malam, uwa fa ai babu. Kai ka taba jin uwa ta saki ɗa, ko ka taba jin an saki uwa? Amma mace fa, ba wai ina nuna mata ba komai ba ne fa, amma ina nuna ma uwa uwa ce. In ta rasu, mutum baya sanin kimarta sai ta rasu. In ka samu yardarta a matsayinka na musulmi, ka samu yarda Allah. Gaya mini inda aka ce matanka hudun ka samu yarda su, ka samu yarda Allah. Babu wannan. Ka ma shiga matsala, in ji Malam Muhammadu.